Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1446, 1446. Kullum ina sake nanata muku kuma na kama tunasar da ku kenan. Wanga lissafi da muke yi biyana bayanin hijiran manzon Allah da bayanin kuma lissafin watannin da kwanakin, muna yi ne ƙarƙashin jagorancin Ahlus Sunna wal Jama'a. Jagorancin Ahlus Sunna wal Jama'a shine jagorancin Hajj Umar Imam, na'ibinsa shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Jagoran Hilal Committee na Ahlus Sunna wal Jama'a shine babanmu Sheikh Zakariya Ado. Shi yasa muna wanga bayani, mun kama wanga lissafi kenan. Yanda nake muku maganan ga, in mun kai watan Ramadana haka kuma za a ci gaba da karatu. Shi yasa ba a sauraron kowa. Bai yiwa kai Ahlus Sunna ne, Aji Umar ne limaminka, da watan Ramadana ya kai sabon limami ne kuma limaminka. Ka san ai haka kuma ba an yi ba yi ba kenan. Kun gane karatu? Shi yasa imamin mu shine Hajj Umar Imam. Ubangiji Allah masa jagoranci. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin wata na wato April kenan, shi ma yana da kwana ɗaya 19. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi na littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Ta'assun min Kayfiyatu Hallihi. In an ce as-sihru, safi. Safi ya manan safi, wato mugun aiki ne wanda yake mutane na cutar da ƴan wayensu da shi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yu'i ba'dhum ila ba'dhin al-qawl, yu'i ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura. Shi sa malam ya ɗauko wanga karatu, karatu mai kima, karatu mai amfani, don me? Saboda ya kasance a gane menene safi, menene matsayinsa a shari'a, sannan ya mutum zai yi in wanga al'amari ya kai zuwa gare shi. Kai, in ma kun tuna sanda malam ya muna bayanai, cikakken bayanai, tun ma safin bai same ka ba, wani addu'a za ka yi in an yi safi ma ba zai same ka ba. Shi sa nake gaya muku, wallahi in ka bi manzo Allah magana ya kare. In ka bi manzo Allah, manzo Allah ne jagoranka, ta magana ta kare. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah, wanga karatun Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya ba mu ikhlasi. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala tabbatuwa a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda kuma muke roƙon Allah shine ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Muna roƙon Allah kare hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Muna da laifuffuka, muna da zunubai. Ya Allah ka yafe muna zunuban. Ya Allah ka yafe muna zunubanmu. Ya Allah ka yafe muna zunubanmu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mu Allah ka yafe muna. Gaba mu Allah ka yafe muna. Waɗanda ma ba su tuna sun roki ba su tuna sun roki yafiya ba, su ma Allah ka yafe musu. Ubangiji Allah muna tuba gare ka, Allah ka yafe muna baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka karɓi rayukanmu sai bayan mun tuba zuwa gare ka. Bayan Allah, maudu'in da muke kai shine al-mashhuru mazlum. Duk wanda aka yi masafi an zalunce shi. To in an zalunce ka kuma, abin da nake son ku gane shine, ya za ka yi ka karɓi hakkinka wurin Allah, ko kuma ya za ka yi ka karɓi hakkinka wurin wanda ya zalunce ka? Bi mana ya za ka yi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya biya maka ko Allah ya taimake ka? To shine malam ya ce in an zalunce ka ma, to Allah ya nuna maka ya za ka yi. Cikin komi ba wanda yake an barka. Allah ya nuna maka ya za ka yi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya nuna maka ya za ka yi. Ina jin muyi bayani da yawa har muka gane, muka tabbatar da cewa wato safi da kansa, in kaga an maka safi har safin ya tabe ka, to jarabtan Allah ne. Har Annabi Muhammad ya ce man yuridillahu bi khairan yusib minhu. Mun yi wanga bayanin duka baki ɗaya, har malam ya zo ya kawo muna magana Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ya ce fa huwa subhanahu inda al-mubtala bil marad rahmatan minhu wa khairan wa qurba li kasri qalbihi bil marad, fa innahu inda al-munkasirati qulubuhum. Wanga duka ina ce mun yi wanga bayani har Allah malam ya kawo hujjoji cikin Alkur'ani, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum.
Ana iya a jarabce ka da wani abin da baka so, alhalin wannan al'amarin alkhairi gare ka. Bayan Allah, Annabi Yusuf yana son shiga cikin rijiya. Shiga cikin rijiyar nan, wa zai yadda a jefa cikin rijiya? Wa zai doki kansa ya jefa cikin rijiya? Amma Allah ya bar aka kama Annabi Isa, Annabi Yusuf, aka tankwara shi mala, aka nura mai ƙarfi, aka jefa cikin rijiyar. Da za a jefa cikin rijiyar ma yana cewa ƴan waye na ku yi hankuri. Allah ya ce shiga. Ashe cikin rijiyar na hanyar da zai bi ya zama sarki ke.
Allahu Akbar.
Amma Allah bai bayyana bai. Shi yasa ka ce wa asa an takrahu shay'an. Ka gane? Kariha dukhul al-bi'r, bai son shiga cikin rijiyar. Allah ce shiga, daga rijiyar na zaka zama sarki. Kun gane wannan karatun? Shi yasa ana iya aiko maka wani babban jarabta cikin rayuwanka, wallahi Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka ka da shi kenan. Shi yasa bayan Allah, ina son ku gane, bayan Allah, Allah bai ƙyale su. Bayan Allah subhanahu wataala, tun daga annabawa da manzanni, manzon Allah ya ce mu annabawa da kuke ganin ga mun fi ku imani, sannan kuma jarabta mu yafi naku. Abinda aka yi ma ba annabi, ba wani malamin da za a masa har ranar tashin kiyama. Ba annabi kenan aka jefa cikin rijiya. Ga kuma wani ba annabi shi ma aka jefa shi cikin ruwa, cikin jirgin ruwa fa. Ruwa na tafiya, jirgi ya fara samu matsala. Wa zai fa zuwa za a jefa cikin ruwan a samu jirgi ya samu yayi tafiya? Annabi Yunus shi aka jefa cikin wannan ruwan nan, teku. Sannan Annabi Ibrahim shi ma aka jefa shi cikin wuta. Annabi Yahya shan da ya je ya yi gudu, ya yi gudu, ya je wato itace ya tsage biyu, yana shiga ciki, shaidan ya dan jari gansa. Wayannan mushrikan suka zo, ga Yahya ciki, aka sa zarto ana yankawa. Bayan Allah zai yi kuwa, Allah ya ce yi shiru, ka yi hankuri, ni Ubangiji Allah jarabtar ka kenan.
Allahu Akbar.
To bayan Allah, ana batun jarabta, jarabta annabawa ya samu wani cikin mu ne?
La, la.
Kaga gan wani abu bai taka kara kara, kaga mutum na ta ida idonsa kaman abin nan an tara mai jarabtan duniya baki ɗaya. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka gane Allah bai jarabta she wa'anda Allah ke so. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lam. Asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In musiban ta sauko, in ji Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi ni Allah zan jarabce ku, bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. In jarabtan ya zo to Annabi Muhammad kayima masu haƙuri bishara, domin sakayyan su wurin ni Allah yake. Amma ga yanda ni Allah zan biya su, ga abin da in sun yi zan saka musu. Shine me? Allazina idza asabatuhum musiba, me suke cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar.
Inna lillahi, ai bi mana ga Allah muka fito. Shi yasa duk abin da ya same mu Allah na da labari.
Kwarai.
Ba abin da zai same ka Allah bai da labari. Ka haka wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Bi ma'ana kai shi ya kawo ni duniya, bai yadda wani bai same ni bai da labari. Shi yasa na ɗauki al'amari na na bashi. Ran da ma zan bar duniya, in ba ganin Allah ba, in ba ganin daman Allah ba, wani bai isa ba.
Kwarai.
To bai Allah, in musiba ta shafe ka, Allah ya ce inna lillah. Kalmar inna lillah wa inna ilaihi raji'un, tambayan ku zai wurin wa ta fito? Eh, to shai Allah ce inna lillah. In musiban ta zo, ku ce inna lillah, ga Allah muka fito. Ya ba kara manzo Allah ciki ba? Ana shaya manzo Allah ce inda da Allah da manzo Allah ne, sai ce inna lillahi me wa rasuli. Amma Allah ce inna lillahi wahdahu, shi kade. Shi yasa in musiba ta shafe ka, ba a kiran kowa shi Allah.
Gaskiya ne.
Kwarai.
Ba a kiran kowa sai wa?
Allah.
In kai wasa ka ce inna lillahi wa rasulihi, sunanka mushriki.
Kwarai.
In ka shiga wuta baka fita.
Dole.
Saboda ka tara Allah da wa? Da manzon Allah. Ba tara Allah da wa? Manzon Allah. Allah ya fi ƙarfi, shi kadai ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Haka Allah, manzon Allah da kansa ya ce la tuturuni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Kada ku kamba mani ku kai ni matsayin Allah kaman da Annabi Isa ka kai shi matsayin Allah. Suka ce manzon Allah, me za mu ce?
Yace in za ku kire ni ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, sannan kuma manzonsa. Akwai ta bauyan Allah sunanta Ummu Salama, ta nuna muna darajar wanga kalma, ta ce da mijina ya rasu na yi wanga kalma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce duk wanda ya fade shi ya kuma ce Allahumma ajurni fi musibati, musiba ta sauko, musiba ta sauko. Kun san ma'ana Allahumma ajurni fi musibati? Bi ma'ana ya Allah musiba ta sauko, ba wanda zai iya taimaka mini she kai. Wato in musiba ta sauko, wallahi wallahi in ba Allah ya taimake ka ba, wannan musiban nan bala'in ka kuma kenan. Shi sa shi manzo Allah ce in musiban ta sauko ka ce Allahumma ya Allah ajurni fi musibati, musiban ga da ta sauko ban neman taimakon kowa she kai. Duk lokacin da abu ya bata maka rai, ka shiga cikin kunci, bala'i ya sauko, ka shiga cikin damuwa, an sa maka magana, da a sa maka magana, za ka shiga saka mai wuya, ka ga bala'in an maka mutuwa ne, ka ce ya Allah inda halin da na shiga cikin ga ba wanda zai iya taimaka min shekai, shine Allahumma ajurni fi musibati. In ka faɗi haka, kana faɗin wanga kalmar shi Allah ya shigo maka ciki.
Allahu Akbar.
Kun san Allah ya shigo ciki abin da ke shebar kai steady. Mun gane wani batun wani yamin ni da wani muna da problem, wani yayi kaza, wani yayi kaza, ba ruwanka, Allah kurin kake saurara. Kun gane karatu? Shi sa da ka ce Allahumma ajurni fi musibati, sai Allah ya zo. Da Allah ya shiga cikin shi, Allah barka yayi steady. Malam kana ganin, ana ganin kai kuka shi kana dariya, ana ganin ka faɗi lokacin da aka saya. Duba su wanda suke saka ka cikin matsala suna son su gani da sun ya zaka kasance, be strong. Amma ba kai wannan shaidawa shaida taimakon Ubangiji Allah. Shi sa da kace Allahumma ajurni fi musibati, da an zo an ce maka kaman to bauyan Allah, kin ga masalan ga yariyarki da ta mutu gafa, mun ga alaman ido ne, a tashi a saya. Ce a ba wani tashi a saya, yariyan Allah ya bani ita ba da shawara na ba, kuma shi doki abin shi.
Allahu Akbar.
Da ka ce Allahumma ajurni fi musibati, irin mayun gan su zo kana gane su, irin mushrikan gan su zo kana gane su. Sannan sai ka ce wakhluf li wa akhlif li khairan minha, ya Allah abin da na rasa ka bani abin da ya fi shi. Ummu Salama da ta yi wanga addu'a, she da Allah ya doki Abu Salama, she ya musanya Abu Salama da manzon Allah. Ya musanya Abu Salama da me? Da manzon Allah. Shi yasa in musiba ta shafe ku, ku kira Allah, kun ji? Ku kira Allah, ku ringa kira Allah, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ji manzon Allah ce illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. In kai wanga addu'a, in ki kai wanga addu'a cikin musiba, in ji manzon Allah, illa manzon Allah ce sai dai kamar manzo Allah na rasuwa ne yana ce in kai wanga addu'a abin da ka rasa shi Allah ya musanya. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah ya bar duk lokacin da musiba ta shafe mu, mu ta tunawa da Allah, mu ta tunawa da Allah. Kun gane karatun? Na'am. To Ubangiji Allah ya musanya muna da alkhairi.
Amin.
Falamma mata Abu Salama قلت أي المسلمين خير من أبي سلمة أول بيت هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إني قلتها فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kun gane karatun? To bayan Allah ina ji mun yi har muka zo muka kai wanda za a jefa cikin wuta, a tambaye su kun ji daɗi, su ce ba mu taba jin daɗi ba. A jefa waɗansu kuma cikin gidan aljanna, a tambaye su kun sha wahala. Wanda aka sa gidan aljanna ranar tashin alkiyama, in aka tambaye shi ka taba shan wahalan duniya, ce shi bai san ma wahala ba. Aljanna tana da daɗi fiye da kuke tunani. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Ta haka sha Allah ce wa aiqin bi anna adh-dhalim. Na'am Ustaz, inda da mu tashkin. Na'am.
وأيقن بأن الظالم الذاهب للسحرة.
Wa aiqin, mala ce ka tabbatar, bi ma'ana ka sani, sani na ilmul yaqin, sani da ba tangarda, imani na yaqini fiye kan da ake tunani, cewa bi anna zalima, shi azzalimi, azzahiba mai zuwa, lissa'arati, waɗanda ke zuwa, bi mana waɗanda suke ɗaukan ku suna kai kurun masu safi. In ji malam ya ce ina son ka sani kan wannan mutanen nan, Wanda ya zalunce ka, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wanda ya zalunce ku, wanda suka ci zarafinku, wanda suka ci mutuncinku, wanda suka kai sunanku wurin masu safi, su ne azzalim kenan. Na'am.
المتسبب في سحرك.
Wanda ya sabbaba safinka, wanda ya sabbaba cutanka, wanda ya sabbaba masalolinka. Kaga ai bala'i wa ke sauka da shi? Allah ko? To amma Allah ce wa kullu shay'in khalaqnahu Bi qadar.
بقدر.
Abinda muke so Allah na bar mu gane, akwai inda Ubangiji Allah ke muna bayani mu gane cewa duk abin da zai faru yana da sababi. Duk abin da zai faru yana da me? Yana da sababi. Shi yasa safin da ya same kan nan, akwai wanda yayi dalilin wannan safin nan, ko ba ka ba? Akwai wanda yayi dalilin wannan safin. An maka safi, safi ya shafe ka. In ba don da izinin Allah ba, da shafin bai samu, ko ba ka ba? To amma wanda ya je har Allah ya tabbatar da shi, in ji Allah ce ka gane wannan mutumin nan wanda ya zalunce ka, a taƙaice azzalimi. Na'am.
لن يفلت من الله.
Allah ce ba azzalimin da zai kuɓuta hannun Allah. Ba azzalimi, sawa'un wani ya maka safi ne, ko an miki safi ne, ko abuyanki ta miki safi, ko yayanki ta miki safi, ko kaninka ya maka safi, ko yayanka ya maka safi. A'a, kai barin gaya muku ma, ba batun safi ba, kowane irin zalunci ne da aka yi ma dan aka yi ma juna. Duba, kowane zalunci aka zalunce ka ko ka zalunci wani, Allah na maka alkawari, ka gane, wallahi baka fita. Ba azzalimin da zai fita sam, ba azzalimin da zai kuɓuta. Dalili ko shine
فربك له بالمرصاد.
Duk wanda ke zalunta, ai ka san yana yi, yana yi, yana yi ko? To inda zai kai ya sayar na Allah na yana jira shirin. Yasa ku duba, ba a taba wani azzalimi da ya kare lafiya ba. Ba a taba azzalimi da ya kare lafiya ba. Fir'auna ya kare lafiya? Namrud ya kare lafiya? Abu Jahl ya kare lafiya? Abdullahi Ubay bin Salul ya kare lafiya? To haka kuma ba azzalimin da zai kare lafiya. Wallahi, wallahi. Yana maka, duba, duba, abin da yasa zaka ga azzalimi yana jin daɗi, yana jin daɗi. Jin daɗin nan Allah ke bashi. Saboda mai jin daɗi in bala'i ne sauko masa ya fi daɗi. أيقن بأن الظالم الذاهب للسحرة المسبب في سحرك لن يفلت من الله. Duk wanda ya yi ma mutane safi, duk masu boka, masu makirci, masu safi, Allah ce lan, kaga harfu lan, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Lan yuflit, bai yiwa sam, abadan sam. Akwai ranar shi, ko yayi akwai ranar shi. Allah ce farabbuka, dalili ko shi ne me yasa ba zai kuɓuta ba? Saboda Allah yayi alkawari, ni zan kama shi, ni zai magani shi. Wanda Allah zai magani shi ya magantu.
Dole.
Duk wanda Allah ke jira, billahi alazim Allah ya kama shi. Ni da kai ne mun iya mu mini mutum kuma ya kubuce, amma in Allah ya minin ka, duba ka kare naka. Yasa ba mai safi da ke karewa lafiya, ba azzalimi da zai kare lafiya. Yasa irin yadda kake, ka samu wani kana cutan shi, ko ka samu wani kana mai makirci, ko kana wani abu kasa kasan nan, wallahi akwai rananka. Wallahi akwai rananka. Ba wani makiri da zai kare lafiya. Duba Fir'auna fa. Fir'auna sa'a fil ard ko wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ta wa fi dhalika bala'un min rabbikum azim. Fir'auna duba yayi yayi, inda an gaya ma Banu Isra'ila Fir'auna ya nutse cikin ruwa, sun yi rantsuwa su ce bai yi. To amma da Allah zai kama Fir'auna cikin mintoci kaɗan ne. Duba girmanka da iya shegenka ya kai na Fir'auna? To in an kama wanda ya fi karfinka, kai ma ƙaramin alhaki ne. Abu Jahal fa, sananin yadda ya cutar da mafi girman halitta, kafiran duniya duka, Abu Jahal ne, Abu Jahal ne shugaban kafirai ya shiga jahannama. Ko Fir'auna na ƙarƙashin Abu Jahal. Wallahi in an gamu jahannama, Fir'auna yana baya cikin magoyan Abu Jahal, Abu Jahal ke gaba. Lafiya, domin shi ne wanda ya cuci mafi girman halitta. Munafukan duniya duka, Abdullahi Ubay bin Salul shine jagora, domin shi yayi munafunci ga mafi girman halitta. Kun gane wannan karatu? To bayan Allah, Abu Jahal ga fa yana yi ya ji daɗi, Har Abu Jahl na ganin kamar inda na kai da cutan manzo Allah ga wani bai iyawa. Karshe yaƙin Badar, yara kanana ba su wuce 20 years ba, wanga ya sara ya juya, wannan ya sara faffaf ya kwanta. Abdullahi ibn Mas'ud ya fi da wuyan shi, ga Abu Jahl kwance. Har manzo Allah ya zo yana ce mai, ya Aba Jahal, ban gaya maka ba, gashi kwance ya mutu. Rigiman shekara daidai 13 ya yi zalunci, shekara nawa? 13. Yakin Badar tsakanin sa'a 3 zuwa 4 Allah ya gama da shi. Shi sa ya kai azzalimi, rananka ya kai, rananka ya kai. In an kama Abu Jahl an kama ka kowa. Shi sa ba ga Shehu Ibrahim Nyass ba da ya kare yana cewa Allah minti 5, Allah nawa? Minti 5. Kai me da shi?
Allahu Akbar.
An baka shekaru da yawa, wurin shekara 70 da yan kai, kana neman minti, kai me da shi? Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, lafiya, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Me kake so a baka? Rabbi irji'un, ya Allah bara koma da ni minti 5, me zaka yi da shi? Zan je in gyara. Ka ce akan labe yi. Ka ce ma mutane an baka kun fa kun, to bari aiki nan. Me kun fa kun na neman minti 5. Rabbi khams daqa'iq, kai me da shi? Dan nema na.
Allahu Akbar.
To shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan malam ke muna bayani, ya ce wa aiqin bi anna adh-dhalima adh-dhahiba lis-sa'rati al-musabbib fi si'rika lan yuflit min Allah, lan yuflita min Allah, sabida kun sa lan harfu nasb ne, shi sa shi ce me lan me yuflita min Allah. Al-iflat shine bi ma'ana ba zai kuɓuta wurin Allah ba. Inna anil khalqi ghafilin. Kai duba, ba wani halittan da yake Ubangiji Allah zai gafala game da barinsa. Bai yiwa wai domin yawa ce wai saboda mun yawa, mun yawa, she bukatan wani ya biya wani bai biya ba. Allah ce da ku duka da ku zamu, da ku zuciyarku zai zama abu guda, kuna nema abu wurin Allah. Allah ce zan ba kowa, ba abin da zai kuɓuta mi,
Allahu Akbar.
ba abin da zai kuɓuta ma Ubangiji Allah. Sai sa ku ji ranar tashar kiyama hisabi kamar ƙarfe 6 ne zuwa 12 an kare.
Allahu Akbar.
Sari'ul hisab. Inna rabbaka la sari'ul me hisab, sari'ul hisab, hisabi mai sauri, za a yi shi da sauri kuma cikin nasuwa,
Allahu Akbar.
da sauri kuma cikin mai nasuwa, kuma kowa ya ga kowa,
Dole.
kowa ya ji, kowa ya gani, kowa ya feel, kuma a kare da sauri.
Allahu Akbar.
Bai yiwu aka ce wadon an yawa shi sa kunyanka kowa bai gani, ka ji kunya an gani.
Dole.
Mun ga Fir'auna, an ga Abu Jahal, duk mushrikan ga shi an gansu.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya cuci wani bai yiwu aka ce wai don kiyama ana da yawa, Allah zai maka tonan silili. Hausan kenan ko? Zai maka tonan silili ne. Tonan silili ne shine ga kanan a gwada abin da kai, kowa na kallo ana cewa kai baka da ashe kai mutumin banza ne. Tonan silili kenan. Kowa ya ganka ka ji kunya, kunyan da ya kai ya kashe ka amma kana raye.
Dole. Allahu Akbar.
Zafin kunyan nan ya fi zafin fidda rai, amma baka mutuwa. Kana jin ba akwai kunyan da in ka ji ba abin da zai biyo ba shi mutuwa. To kunyan kiyama ya fi shi. Allah ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Shenan nasihan da malam zai yi, ku ji nasiha. Shi yasa kaka bari don an zalunce ka kaje in an zalunce ka she ka je wurin antuwa, an zalunce ka ka je wurin malamin boka, da kai da azzalimin duka aiki hanyar ku guda. An zalunce ka a banza saboda kai mushriki ne. In an zalunce ka ana son ka je ruwa wurin Allah. Amma an zalunce ka kace an zalunce ni sai sa zani wurin antuwa, an min kaza shi sa zan bojiya. Kana bojiyan shikenan, da kai da wanda ka bojiyan duk shegu ne, dukkan ku mushrikai ne. Ba ruwan Allah da ku, Allah ya tsine muku albarka.
Ana neman in wani ya zalunce ka ta hanyar banza ko kuma wani ya maka zalunci, kai ka kuma zuwa ga Allah. To nasihan da malam zai muna kenan. Na malam, na Ustaz.
وأن تقدم أيها المسحور.
Yace ayyuhal mas'ur, ya kai wanda aka yi masafi, nasihan da nike maka shine ne an taqdama, ka gabato zuwa, ka gabata zuwa gawa Ka ƙyale kowa ka je wurin Allah.
على ربك.
Allahu Akbar.
Da an maka safi, an cuce ka, an zage ka, an ci zarafinka, taqaddam ala rabbik, je wurin Allah. Allah ce zo wurina, da an taba ka zo wurina. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Allahu Akbar.
Allah ce ba in an taba ku, in an taba ki, in an taba ka, in an taba ni, in an taba mu, taqaddamu ilayya, ku zo wurina, ni zan yi maganin ne shi.
Dole.
Allah ce ba na fi ku sani wanda ya taba ku na ni na yi shi, ni na halice shi, abin da ya muku ma na sani, hanyar da za a bi a yi maganin shi ni Allah ni na sani. Ka ku je wurin kuwa, ku zo wurina.
Allahu
Taqaddam ala rabbik. Ya za ka yi wannan addu'a? An taba manzo Allah, an ci zarafin manzo Allah, aka kashe mai sahabbai mahaddatan Qur'ani daidai 70. Ran manzo Allah ya bata. Malam, an yi sallah an kare, ana cikin sallah da aka yi sallah aka je raka'a na ƙarshe, da aka yi ruku'u, manzo Allah ya taso daga ruku'u, sahabbai na jiran manzo Allah zai sauka ya je sujada, shi manzo Allah ya daga hannu.
Allahu Akbar.
Me zai faru? Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Allahumma alayka bi fulan, Allahumma alayka bi kaza, Allahumma alayka bi kaza.
Amin.
Haka manzo Allah ta alkunutu.
Allahu Akbar.
Sai sa da an taba ka abin da za ka yi ne da ka kare sallan asuba, ka kare sallan azafar, ka kare sallan maghrib, ka kare sallan isha, wani ya cuce ka, wani ya maka kasafi, wani ya yi kaza, sallah kana kare shaka daga hannu. Kuri shaka alkunut.
Dole.
Taqaddam ala rabbik. Amma ba mu yi. Mutum an zage shi, shi ma ya ce zauna ya rama. Aka iyawa ba Allah. Duba abin da ke burge Allah shine wani ya kunna maka mari, kace Allah ya mare ni, na kawo ramon wurinka. Allah ce to zan maka maganin shi.
Allahu Akbar.
Ba ya mare ka ba, shi Allah ya karwiye shi baka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amma da an yi mutum ne, mutum ga gajiyawa, mutum na neman gaggawa. In baka iyawa cikin dare, da wani da wani da wani da wani sun maka kaza, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4:30 na dare, kai ƙoƙari ne kan a ce a salatu ka tashi, kai alwala mai kyau. Bayan kai alwala mai kyau, sannan ka fito ka shiga daki kowa bai ganin ka. Shiga daki kowa bai ganin ka nan ka tabbatar da ikhlasi kenan.
Allahu Akbar.
Ka kashe fitila, ko fitila na kunne, ka kulle kofan daki, shikenan kai Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Kana karatu cikin dare ƙarfe 1, ƙarfe 2, kai kanka tun baka kare ba ka san nan ga buƙata ya biya.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Da ka daga hannu kai alkunut ka kare, sai ka ce Allah dan wani, jikan wani, jikan wani, cikin kumashi gidan wani ya min kaza, na kawo karan shi wurinka. Inda kuna kai karan mutane cikin dare, da zango an zauna lafiya.
Insha Allah.
Da zango an zauna lafiya. Cutan ya yawa, zaluncin ya yawa, tun daga manyan hakasa wurin sarauta a zalunci. Wani na da 36, wani na da 30, wai mai 36 ya hankuri, mai 30 ya hau.
Allahu Akbar.
In ba zango ba na ka taba ji.
Wallahi.
In aka kai wanga United Nation hankali bai doka, in an kai African Union hankali bai doka, in an kai ECOWAS hankali bai doka, in an kai America hankali bai doka. Amma zango shai kowane irin mutane ne. Wallahi kun ga wanga hukuncin ga, ku bar akai ECOWAS yanzu yanzu, kai ba ECOWAS ba, akai High Court ko akai Supreme Court, ga mai 30, ga mai 36.
Now.
Shejejin ma yayi mamakin wanda suka kawo magana. Wallahi kowane irin mutane ne. To kaga wanda aka tucin nan, wanda aka tucin Da maganin su ne shine shi ya tashi cikin dare yana kai karan shi yana gaya ma Allah.
Na'am.
An wayi gari duk wanda za su cuce shi nan, makafan wani ya kare, ko diabetes ya kama wani, ko stroke ya kama wani, ko kansa, su mutu, kai sarautan.
Allahu Akbar. Tabbas.
A'a, a'a, mutane ba su ganewa ne. An cuce ka, kana da 36 ko sun ce ba sai dawo ko, tashi cikin dare kai kunut, ka ce ya Allah, an zo ana neman sarauta, na zo, duk abin da ya kamata na yi, da wani da wani da wani da wani cikin zango sun ce za su taushe ni. To Allah malikal mulki, kulillahu malikal kulillah kulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Ka janjina ma Allah, ya Allah, ya Rahman, ya kaza, shi ka ce ya Allah, wani Alaji wani, fa wani, sarki wani, Shehu wani, don Shehu na cikin zuwa da Shehu wani da wani da wani, sarki ka ta yi. Billahi alazim, shi Allah ya yi maganin su, ya ba wanda aka zalunci. Shi sa ayyuhal mazlum, ya kai wanda aka zalunci, taqaddama ala rabbik, ku bar kowa ku gabata ku je zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shi wanda aka yi masafi ba, wani akwai wasu an bata musu suna, wayansu an musu kazafi, wayansu an musu kaza, ba ana zuwa kotu ba, to ku je kotun Allah, ku je kotun Allah, ku je kotun Allah. Wallahi inda muna gane Allah da azzalimai sun rage.
Kwarai.
Allah ya yi maganin Fir'auna, to akwai wani azzalimi cikin zango da Allah bai yi maganin shi? Lala zan tambaye ku, akwai wani dan ta'adda cikin zango da ya kai Fir'auna?
Sam.
Kai ana korona Fir'auna ma baka kalle ka su ma.
Wallahi.
Wanda ya kama jariri fa, yau yaron da aka haife shi yau yau ga Fir'auna ya baraka raba shi biyu. Kai ƙaramin shege ne.
Sise.
Wallahi in ana neman kai ƙaramin mugu ne. Kai ƙaramin mugu ne. Jariri fa, jariri da aka haife shi yau yau ga Fir'auna ya baraka raba shi biyu. Kuma ba guda ba fa, ya kashe over 100,000 jarirai haka yake. To akwai kai mugun kanka ya kai na Fir'auna. To amma Allah ya kama shi, balantana kai wani ƙaramin azalimi. Kai ga kanan ga wahala, ga yunwa, ga ciwo, kuma azalimi. Kaga azaliman mu ma fa ba rigan ƙwarai, ba takalmin ƙwarai, ba wurin kwanan ƙwarai, ba wani sunan ƙwarai, ba wani abincin cin ƙwarai, kuma azalimi. In ka je ka iske gidan da yake kwana ma haya yake, bai biya kuɗin haya ba. To Fir'auna yana mallakan Misra ba. Fir'auna, ban sani ba ko almajirai sun taba samun irin wanga fikira, amma da ni ke talibi na taba samun wanga fikira, amma ban sani ba ko don ku taliban yanzu kun waye sosai, amma mu da muke tashi na taba samun wanga fikira. Shin da karatu ya karatu na gane Fir'auna sosai. Da muke jin labarin Fir'auna lokacin da muke ibtida'iyya ba mu waye da karatu sosai ba. Wallahi na aza sarkin duniya ne. Ni farko ina tunanin Fir'auna sarkin duniya ne. Ban sani ko kun ta sa wannan fikira. Daga baya na san, oh, ashe Misra kurun ne. Wato sananin mugun aniyan shi ka aza ya malaki duniya ne.
Gaskiya.
Amma da karatu yayi karatu shi muka gane, oh, ashe Misra ne, Egypt kawai. To me yasa aka yi tunanin ma ya mallaki don mugu ne. Mugu ne, ba wanda ya iya shi. Duba barin ga ba. Kun san duba ana iya mutum mugu ne, bai jin magana, bai saurara, amma matan shi na iya ta kawo shi down.
Dole.
Kamar Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ba mugun wasa ba ne, amma da matan shi ta ce Hajjaj, sai ce lafiya.
Allahu Akbar.
Dole.
Dole.
Yana hukunci ma matan ta ce Hajjaj, sai ce ku yi hankuri, tana kira zanin zu. Hajjaj duk is iya shegen shingafa. Ya taba ya nemi ya tozarta Anas bin Malik. Kai an ce ma da dabarar shi aka kashe Abdullahi bin Umar. Ta amma matan shi na iya ta kamun shi down. Misali na kamo. Amma Fir'auna, kun ga matan shi sunanta Asiya. An ce abin da ya sa ma Fir'auna ya samu aurenta ko ya nemi ya aure ta, Asiya in ka kalle ta wannan zamanin ba mace mai kyau irin Asiya.
Dole.
Kyakkyawa ne fi ghayatil jamal, ta kai ta kawo wurin kyau, kyakkyawa ce. She Fir'auna ya ce ba na kowa ba ne, nawa ne.
Allahu Akbar.
Sai sa da ƙarfi ma yayi rayuwa da ita.
Dole.
Da aka kawo Annabi Musa, Fir'auna ya ce to wanga kamar irin cikin yaran nan ne. Ta ce habba habba, qurratu aynin li walak. Fir'auna habba, na san dai kana da ma yaron ga ba san ma inda ya fito ba, bar shi jin daɗi ni da ke ne. She kalle ta ya ce to bai dai mutuwa, amma ni ba ni ciki, ke kare ne, qurratu aynun laki, amma ni ba ni ciki. In ji wasu malumma suka ce da ta ce qurratu ainin li walak, da ya ce haka ne, to da wannan kurin dalilin shirye shi kenan. Duba ya taba rana ɗaya saboda Asiya bai shi a nan yaron nan bai burge shi, amma saboda Asiya shi ya ce bar da ya wasa da shi. Shi ya ɗauke shi irin tata tata tata,
Sise.
yana wasa da shi, ya ce to yau da bar da a dandan jijjiga ka kaɗan ko ran Asiya hankalinta ya kwanta, yana wani tata tata da shi. She Annabi Musa ya kamo gemu shi.
Dole.
A san yara na kama gemu, yana ta wasa da shi, yana ta wasa da shi aka ko. To da ya kama, da ya ja, she ya ji kamar mai shekara 40 ya ja gemu, ya ji shi cikin jikin shi duka. Ya ce kai Asiya, wanga ba yaro ba ne.
Allahu Akbar.
Kai Asiya, wanga ba yaro ba ne. Duwa Fir'auna smart guy ne. She ce yaron nan shi ke ga. Asiya ta ce habba, dan wasan ga. Ya ce baki ji abin da na ji ba ne. To wurin ne idon shi ya yi jafa ya kashe Annabi Musa. Ya ce Asiya, shi dai wani yaro da mama wanga ya mutu. Ta ce a'a. Ya ce to shi an yi gwaji, don na ga yaron wayo, yaro ƙarami na ma wayo, yana da wayo too much.
Allahu Akbar.
To wurin ne aka kawo garwashi da dabino aka ajiye. Fir'auna ya ce to yaron ga za a gwada shi da garwashi da dabino. In ya bi dabino Asiya wallahi na kashe shi, ya mutu. Amma in ya bi garwashin to lokacin zan tabbatar yaro ne. Annabi Musa kuma malam ga garwashi ga dabino. Da ya ga garwashi ga dabino, shi yana rarrafe zai bi dabino. Ya kusa kai wurin dabino, ana ba da labari cikin labaran da ma mufassirun ke bayarwa, sai mala'ika Jibril ya zo ya buge shi ya kai shi wurin garwashin. Ya je har ya sa hannun shi cikin garwashin, har ya ya sa baki. To shi sa Annabi Musa in zai magana yake da iri yake cewa wala yantaliqu lisani fa arsi ila Harun. Garwashin ne mai illa kan harshensa. Shi ya duba ya ce to doki yaron ki tafi da shi. Har yanzu ina zuwa da ku. Har aka wayi gari yanzu hankalin shi ya kwanta da Annabi Musa, ya reni Annabi Musa. Annabi Musa ya ci, ya sha, ya yi sutura gidan Fir'auna, ya girma gidan Fir'auna, duk wani alfarman yarima ya ci. Har ya je ya komo, ya zo ya buga ƙofa, aka ce a buɗe. Wane ne? Ya ce ka gaya mai Musa Rasulullah.
Allahu Akbar.
Fir'auna na kan fa yana zaune kan karagan sarauta, shega Annabi Musa ya shigo. Ya kalle shi, ce Musa, Musa, kai mugun aiki ka gudu ka je ka komo, yanzu me ya kawo ka? Na an faɗi wani abu amma ban an gaya min wani abu, wai ka faɗi, ina son ji da kunni na. Annabi Musa ya ce ni ne Musa rasulu rabbil alamin.
Allahu Akbar.
Musa rasulu Ubangiji, rasulu manzo na ubangijin talikai. Fir'auna ya duba shi, ce Musa, kai ga Allah ya aiko ka wurina. Ya ce eh. Musa, na fa san ka fa. Kai Musa, kai gade Allah ya ce ƙwarai. Wurin shi ya ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walida ولبثت فينا من عمرك سنين Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin.
Allahu Akbar.
Alam nurabbika fina walida. Nan aka sinto ka fani na rere ka. Walabista fina min umrika sinin. Rayuwanka duka ni hannuna ka yi shi. Karshe ma kai butulci. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt. Na girmama ka, na mutunta ka, kai iya aika aika, ka butulce ma ni Fir'auna. Ka sha ruwana, ka ci abinci na, ka kwanta karkashe sili na, ka kashe min mutum ka gudu. Yau ka komo ka ce rasulu rabbil alamin. Ya ce kafiri. Wa anta minal. Shi sa nan kuke gana in an ce kafiri butulu, ka ji Fir'auna na ce wani kafiri. Shi sa bai da ban mamaki a ce dan darika na ce ma Dr. Idris kafiri.
Allahu Akbar. Ya shiga.
In ka ji dan darika kamar mai kare ya korin nan bera, wai shi yana ce ma, wai yana ce ma dan Dr. Idris kafiri. Bai da ban mamaki Fir'auna ma ya fari ma Annabi Musa.
Wallahi.
Kai ga kanin tan ai duba, in kana neman kafiri rayayye wanda ina jin maluma duka sun ittifaq kai beran faila arne ne.
Dole.
Domin shi ya buɗe baki ya ce kamar salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Ya kuma yi rantsuwa. Ya kuma buɗe baki shekaran jiya ya ce salatul fati in ka karanta shi so guda yana daidai da ladan saukan Kur'ani so shida. Ya kuma ce annabi abin nan Shehu Tijani ya koma aka kuma ce ma yana daidai da Kur'ani so dubu nawa? Shida. Shi ne bari muku hatta wasu tijaniyan su yana ba su tsoro. San kana neman kafiri rayayye, berin fayil kafiri ne. Wallahi in dai bai tuba ba, ni ban shakkan kafirci shi gaban Allah.
Allahu Akbar. Tabbas.
To amma kamar irin wanga dan iskan fa yana ce ma iyyaka me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai kafiri. Wai ka ji wani dan boka, wani dan boka, wani wawa wawa irin masu maloho. Wani malohon Kaduna. In ka ga maloho ya su me, wani ne maloho? Aha, maloho irin gyaran malam. Kun san gyaran malam? Maloho cizon kurege.
Sise.
To maloho John.
Tabbas. Ya shiga.
Maloho. Maloho yana Kaduna, wani dan boka ne. In ka gan shi, kaga ɗan boka walkiya ne da su. Malamin boka yana walkiya ne kaman sabon karuwa.
Sise.
To shi ne ya fito ya ce kaman wai Dr. Idris ya mutu kafiri. Dalilin shi Qur'anin shi, dalilin shi, hujjan shi na Qur'ani shine Shehu Tijani ya ce man sabbana wa lam yatub, wanda ya zagi musu Shehu Tijani bai tuba ba ya mutu mata kafiran, ya mutu kafiri. Ayan maloho shi zan ce ku maloho ne. Shin nan ma ina ganin ya wuya mala'ika na rubuta wani abu kan shi don wawa ne.
Allahu Akbar. Wallahi.
Don rufi alkalamu anhu. Don kaga kamar irin su wawaye su jan tamalo da su waye su ba alkalami ka. To shin nan malohon Tijaniya ne. John ne, cizon kurege ne. To kaga kamar irin wanga fa, wai zagin Shehu Tijani, in ka mutu kan zagin Shehu Tijani na mai da kai kafiri. Shi yasa Dr. Idris ya mutu kafiri. To kaga shin na malamin boka ne, boka ne, wani maloho ne na Kaduna, boka ne. To kaga kafiri na ce ma mumini ko dan sunna kafiri. To tunda Fir'auna ya iya ya ce ma Annabi Musa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, bai da ban mamaki an darika su ce ma Dr. Idris kafiri.
Allahu Akbar.
A bai da don kakansu ya faɗi.
Hujja.
Kakansu ya faɗi. Kakansu ya faɗi.
Allah saka da alheri.
Kakansu ya faɗi. Ku ya muku kan kuna da wayo ko? Yana musu kan suna da wayo. Wallahi ba barin ga muku. Yadda Shehu Tijani ya ga manzon Allah after 1150 years na mai da kai wawa. Automatically. Wallahi auto ba ko kai ne sarki cikin zangon ga kai wawa ne.
Allah saka da alheri.
Mu aje batun kafirci gefe. Yadda kurum Shehu Tijani ya ga manzon Allah after 1150 years, she kai yadda kawai na mai da kai wawa. Shi sa professor nan professor wawa.
Na'am.
Yadda kurum wallahi wallahi. Shi sa duk cikin su wanda da wawa ne.
Wawa ne. Mu kaman da mun ga aka haife mu aka ɗauki ruwan zafi aka gaggasa jikinmu.
Dole.
Na yarda da wanga wauta.
Sam. Allah ba da lafiya.
Wallahi gurin ka yadda wai ya gan shi kuma ya kasatan la manamatan, kuma ya ce mai anta min al-aminin. Wawaye. Ku ba John guda ba ne, ku John su ne. Shi yasa bayan Allah ka duba Fir'auna fa, ya duba Annabi Musa da Allah ya magana da shi. Yana ce mai wa anta minal kafirin, sai ya ce fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min al-mursalin. Har yanzu ina zuwa ban kai kan magana na.
Sise.
Lokacin da Fir'auna da Annabi Musa suka kaure, suka zo suka yi karo, bi ma'ana aka gamu gamuwan maza.
Dole.
Asiya na bayan Annabi Musa. Kuma na gaya muku sweetheartin Fir'auna kenan. Ai da ya iya saboda ita kawai ya dai wani labu-labu kan wallahi shan da ya bar aka rataye matan shi, aka kafe ta cikin rana, aka jefo babban dutse ya dandake ta. Kisa in kana neman kafiri na ƙarshe Fir'auna ne. Amma duk da shi Allah ya kama shi. Ko Allah bai kama shi?
Ya kama shi.
Allah ya kama shi. Allah ya kama shi. Lafiya. Kun san dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya kama Fir'auna? Ba ku sani ba. Wa zai bani dalili? Na ba shi 100 CD don yau kaman na yi sanyi kadan. Na dan ban son ya zama karatun kuna dai saurara dai. Wa zai bani dalilin da yasa Ubangiji Allah ya kama Fir'auna? Wani ya daga hannu, kaina na kasa. Ba ku sani ba. A dole ku sani. Don na yi bayanin nan cikin ina wa tafsirin wani sura na yi bayani. Na'am. Safiyan ka sani. Kasho. Na ka daga hannu, ba kai shiwa ba. Kaga zalincin Fir'auna ya yawa ko bai yawa ba? Wa ake zalunta? Annabi Musa da jama'ansa. Ko ba ka kai ba? To me Annabi Musa yayi? Taqaddama ila Allah. Al-qunut Annabi Musa yayi. Al-qunut Annabi Musa yayi.
Yayi.
Shi yasa kaga wanda suke cewa kamar wai wazi ba uslubi, ba uslubi, ya kamata a tabi abin sannu sannu. Annabi Musa ma ya ce, Allah ya ce ma Annabi Musa idhab ila fir'auna, ko bayan ka ce ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan. Shi yasa ya kamata ta qawlan layyinan, ko ba ka ba? Ai yayi ko bai ba? To ƙarshe wanda aka yi ma qawlan layyin, alqunut aka mai. Alqunut cikin suratu Yunus.
Dole.
Cikin suratu Yunus Ubangiji Allah na gaya muna wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah wa bashshiris sabirin. Sannan me? Wa qala Musa, القنوت zai zo. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Qal kunutuna rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adab al'alim. Al-qunut fa, amma ba wanda ke bayanin kula lahu qawlan layyinan da yake kawo. Shi san kai bayanin kula qawlan layyinan, shi kuma ka kawo da yayi kin ji ga abin da aka gaya mai. Don Allah, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinata wa amwalan fil hayati dunya rabbana atmis ala wa qawlan layyinan. Ashiri ya ce rabbana Rabbana tmis ala amwalihim, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim.
Allahu Akbar.
Ai addu'a ko?
Yana.
To me Allah ya ce? Qala qad, da ya gama addu'an fa, qala qad ujibat da'watukuma, amma me? Fastaqima wala tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce Annabi Musa da kai da danwanka Harun, alkunutun da kuka yi na ujibat da'watukuma na karɓa.
Dole.
Na yi. Shi sa ka ce maka ayyuhal mazlum taqaddam ala rabbik. Shikenan Ubangiji Allah ya ce da Allah ya karɓi wannan addu'ar nan, me Allah ya yi? Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghya فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن
Sisi.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allahu Akbar.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allahu Akbar.
Wata in ka shiga cikin Qur'ani zaka gane ma'anonin abin da Allah ke nufi.
Yana.
Addu'a Allah ce na karɓa. Da Allah ya karɓa shi, Allah ce da Annabi Muhammad da na karɓa na ce Fir'auna fito. Fir'auna ya fito da sojoji over 300,000. Allah ce na shiga da su cikin ruwa. Suna shiga cikin ruwan nan na girgiza Fir'auna da matse shi na bashi ruwa sha.
Dole.
Allah ce da ya sha ya sha ya sha ya sha bai ji komai ba sai fara la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Zai tuba. Allah ce a Fir'auna ba ka ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ila al'ana yanzu ka san ni ne Allah.
Yo Allah.
A'a yanzu kake cewa rabbi khamsu daqa'iq.
Allahu Akbar.
Ba ka ce an baka kun faye kun ba. To yanzu me kake nema wurin na?
Ya shiga, ya shiga. Allah saka da
Me kake nema? Rabbi khamsa al'ana wa kad asaita. Yanzu kana neman 5 minutes.
Allahu Akbar.
Alhali wa kad asaita. Alhalin duk shigantaka kai ka kare.
Wallahi.
Ah, fal yawma nunajjika bi badanika.
Dole. Sha allura.
Da Fir'auna ne yanzu kuma ibi ne.
Eh. Allahu Akbar. Allah.
Allah ce bai yi. Ni in na zo zan yi azaba. La ilaha illallah lokacin bai aiki.
Sam.
In zan kama ka hamsa da kai bai aiki.
Sam. Allahu Akbar.
Duba in suna wawanci ku ƙyale su.
Wallahi.
Kun ga shi tunda mun kama ibi mun sana.
Eh. Allah ba
Wallahi malam an ce kaza a ƙyale kai da mu da ibi na nan.
Kawai ya kare. Kawai.
Kowa ya bi ne zai. Shi yana nan. Ba wanda kuma ya sai fit da shi. Wallahi.
Allahu Akbar.
In ka iya zo ka fit da shi da dalilai.
Eh.
Amma kowan kare abin da kake nan karnuka na yi.
Wallahi.
Ku gane karatu. Shi yasa ku bar damuwa da wani wawa. Maloho in ka kai wannan zagi sai ga maloho ne.
Eh.
Maloho, maloho. To kaga Duk masu cewa an ce faqula lahu qawlan layyinan nan ba su kawo wangau.
Na'am.
Don Allah nan an yi zafi ko bai zafi ba?
An yi zafi sosai.
Har ma mutum na fama yayi la ilaha, Allah ya ce bai yi. An ji jiki ko ba ji jiki ba?
An ji jiki.
Ai magani ko bai magani sa?
Magani.
Sai sa duba wurin zafi ai zafi, wurin rarrashi ai rarrashi. Inda aka yi aure mu kwantar da hankali maka bayani.
Dole. Dole.
In ka taba Allah ayi maganin ka. Bai yiwa maganan da wazin aure, yadda uslubin wazin aure sha taba Allah shan zanna ta jama'a. To ya za a yi, ai Shehu Ibrahim ai babban mutum ne, ai wallahi Shehu Tijani ai ba wasa ba ne. To a dai mai kaɗan a kai zauna masallacin ka kamar kaɗan kaɗan, amma ba munan ba. Zauna masallacin ka kamar kaɗan kaɗan. Ha wani wai an taba shi mu ba mu yadda kai ce kai ba ko kazan gidanka ba ka tare. Balle Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Ba kai ka tare. Wallahi na rantse da Allah da ya halice ni, kuma na san ban kafara. Ba ni ba, ko almajirin Darul Hadis zai zauna nan ba wani da ya mai shigantaka nan.
Samma.
Ba iya, ba ka iya.
Wallahi
Ba ka iya. Ba ka iya. Sai dai ka yi makanka ma ba wani ba. Sai ka ta wani babatun wani wawancin ka wani wuri, amma ba nan ba. Kuma in mu da Shehu Tijani na yi ba da babanka muke yi.
Wallahi.
Ai kun ce yana da ƙarfi, yana da iko, yana da karama. To yanzu ya magani na mana. Yanzu ku aiko shi ya zo.
Sise.
Ku aiko Shehu Ibrahim ya zo. Ya kuke ma Shehu Ibrahim fada? Mai karama? Wa ke ma karama, mai karama fada? Ya kamata da yanzu ya tuyi me?
Yayi maganin mu. Yawa.
Wanda zai mutu yana neman minti 5.
5 minutes.
To bayan Allah, daga nan ne malam ya ce a gaya maka, ayyuhal mashuru, taqaddam ala rabbika wa anta mazlumun khairun laka. Na'am Ustaz.
خير لك من أن تأتي إليه.
Bi ma'ana an taqdama, ka zo gaban Allah an zalunce ka. Na'am.
خير لك من أن تأتي إليه وأنت ظالم.
Ka zo gaban Allah an zalunce ka yafi ka zo gaban Allah azzalimi.
Na'am.
Ka zo gaban Allah an cuce ka, an shiga zarafinka, ya zo yafi ka zo gaban Allah kai ka cuci wani. Kun gane karatu? Yasa kaka yadda ka je gaban Allah da laifin wani. Kaka yadda ka je gaban Allah a yi layi. Akwai wanda sun kai kiyama za a yi dogon layi gabansu. Allah kiyam da wannan mutanen nan. Ustaz, za mu je she mun kare yau.
فالجأ إلى الله.
Ka koma zuwa ga Allah.
وأكثر من الاستغفار والدعاء.
Ka ta yawan istighfari da addu'a.
ففرج الله قريب.
Wallahi farajin Allah, bi ma'ana kubutan da Allah zai maka, bi ma'ana fidda Allah, wato saukin da Allah zai kawo maka, saukin da Ubangiji Allah zai kawo maka, da kuma da zai fidda kai a cikin kunci, qarib, yana kusa.
وإياك واليأس من روح الله.
Farajullahi qarib, ay nasrullahi qarib, nasarar Allah yana nan zuwa. Ubangiji Allah shi ya kuranye maka. Fa farajullahi qarib, kuranyewan Allah ya kuranye maka, ya fidda maka. Inda kana istighfari kana addu'a, wallahi nasarar Allah na zuwa.
Insha Allah.
Na'am, ala inna nasrallahi. Na'am.
وإياك واليأس من روح الله.
Wa iyyaka, mala ya ce kai hankali, wal ya'sa, ka kosa, ka kasa, min rau'illah, daga ni'mar Ubangiji Allah. Fa innahu la yai'asu min rau'illahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda suke yankewa game da ni'imar Allah, ƙaunar Ubangiji Allah, ra'ama Allah, sai al'umma kafirai. Yasa ka ce yayi lokaci ya kai, lokaci bai kai ba ne, amma ya kai. Na'am.
ولا تتوقف عن اتخاذ أسباب حل السحر.
Sannan kuma ba wai an ce maka ka bari ba ne fa. Kana addu'an nan, duk dalilai ko kuma duk hujjoji, duk wasu sabubba na addu'a, na magani, na azkar da adiya da aka nuna maka nan, malai ce kana istighfari, kana addu'an nan, kana shan irin su habbatu sauda, kana shan irin su sana, kana ɗaukan su zamzam, da duk wani hanyar jinya da ya tabbata, kana wan, kana wan. Kun gane? Na'am.
ولا تستسلم للشر وأهله.
Malai ce kaka sallama lisharri wa ahli, kaka sallama ga sharri ga wato waɗanda yake mazowanta. Na'am.
فكيد الشيطان ضعيف.
Malai ce duwa kaidin shaidan wallahi raunanne ne.
والله مولى المؤمنين.
Wallahu maulal mu'minin, Ubangiji Allah shike jibintan mu'minai. Duk wani mu'mini Majibincinka shine Allah, mataimakinka shine Allah, wanda zai baka nasara shine wa? Shine Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ja mu je Ustaz.
والكافرون لا مولى لهم.
Allah ce alkafiruna, kaga kafirai butulaye, la maula lahum, ba su da mataimaki. Ai duk wanda ba Allah ne mataimakinsa ba, ko da mutanen duniya su taru bai da mataimaki.
Sama.
Mutanen duniya me ake da su? Me ake yi da su? Kun san dalili? Mutum zai ce maka je muna bayan ka, mu da kai ne, ranan mu da kai in ya kai ya gudu ya barka.
Eh.
Ba taba yi ba ne?
Dewa.
Ba taba muku ba? Wani ya daga hannu ma ya ce malam ni ma an tauni.
Dewa.
Ai ma mutane da yawa zai zuga kai, zuga kai, ma sarki muna tare da kai ko ina, malam mu da kai ne. Da wuri ya wuri shaga malam ya ce wallahi yaro na bai da lafiya. Inna buyutana aura wa ma hiya bi'aura in yuriduna illa firara.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai wuri ya wuri malam baka gan shi ba lafiya, ce wallahi malam jiyan nan mata na wata lafiya ne. Sai an kare. Wallahi malam mun san kan mu zo yayi late. Mun kan mu ji ba ina wani wuri wa kan ji ya ji tun da farko. Lafiya bin iyawa. Ya zuga ka haka kai inda zai je kai ya barka. Shi yasa ake son tun da farko ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Aha. Na'am, ja mu je.
قال سبحانه.
Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya muna ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wa'anda yake su imani, Allah ce ka sani majibincinsu, wani mataimakinsu, wanda zai ba su nasara, masoyinsu shine wa? Wa annal kafirina la maula lahum. Kan ayan ga Dr. Idris yayi bayani, yayi bayani har ya kai ya ce tunda Allah ne majibinci na, ban neman taimakon Inyasi, ba ni neman taimakon Tijani, Abdulkadiri ba ni neman taimakon sa, Shehu Dan Fodiyo ba ni nema. Yace har manzon Allah cikin abin da Allah ke yi shi kade ni ban neman taimakon sa.
Allahu Akbar.
Allah menene laifinsa? Ya kuma ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunda yayi abubuwa guda biyun ga bai huta ba har ya shiga cikin ramin kabari.
Allahu Akbar.
Wallahi bai huta ba.
Allah jikan shi.
Sai ka ga wani ya kira ka, wallahi malam an ce kaza, wani ya ce kaza, duk kaga wanda yake ce maka an ce kaza na yana mai daɗi shi da kanshi. Yana mai an ce kaza, kai me kace? Wallahi sare mutunci shi ka zo ka ce a duba.
Eh.
Haka sai ka ce malam tafi muna bayan ka ko? Amma da yake ba ubanka ba ne, ba ubanninku ba ne, da yake Allah ne kuna son ayi kwaskwari ba.
Allahu Akbar.
In yanda nake yi bai yi ba, magana freedom ne, kai ma ka fa inda kake ka fara, ko kuma hajiya ke ma ki fara, ko ba ka gana wazi shiga ko wasu wawaye, wasu wawaye gidan su ma ba wasu za su gwanin da za a yi wazi.
Eh.
Kaji wawaye Jones, ba mu neman wani maganan kowa.
Wallahi.
In ana zagi na juya ka tafiyanka, kaka damu da ni, bar ni, ni ga ni ban damu.
Allahu Akbar. Allah ba da lafiya.
Wallahi na zo ne yanda ake yin na munafuka, ba wani tafi tafi na ka sani.
Eh, eh, John.
Kai ke ba na abincin naki.
Wallahi.
Wani renin wayo. Ba gani ba?
Eh.
Zai za maka wani renin wayo, wallahi abin nan yanda ake yin na ji da kanka. Ni ake zaka ake zagi. In an zage na zage ka ne. Ah. Daga wani su Jones ya ga zai shigo cikin batun da'awa. Kaji wawaye. Shi yasa ana batu ku bari. Kun gane ko? Mutun da mun kama Shehu Tijani da Shehu Ibrahim Nyass, tafiyan kenan. Bisa ja mu je.
والله سبحانه
Yace kaga shi Ubangiji Allah subhanahu wataala
متصف بالقوة والجبروت.
siffofinsa shine alquwwatu wal jabarut. Allah ga ƙarfi ga jabarutin Allah. Shi yasa me irin wanga siffa azalimi yayi kuɓuta mishi.
Sama.
Ja mu je Ustaz.
ومهما فعل الظالم ما فعل.
Yace ko ya azzalimi ya aikata, kowane irin aika aika azzalimi zai yi, kowane irin ƙarfi yake da shi, kowane irin wayo yake da shi, kowane irin dabara, ko shekara nawa ne,
فالله فوقه ويمهله.
wallahi Allah na saman shi yana kasan Allah.
Dole. Insha Allah.
Na'am.
حتى إذا أخذه.
Sannan Allah zai bashi muhla, shine bi ma'ana yaƙin maimai, Allah zai bashi wani lokaci kaɗan. Fir'auna lokaci kaɗan aka da aka damke shi, ya ce Allah kai kaɗai ne Allah. Allah ce aya al'ana Kana ta cewa wa kad khassani bitasrifi ko in kultu kun yakun bila taswifi.
تسويفي.
Yanzu ka zo kana cewa 5 da kai ya ce 5 minutes, ba ka ce kana kufe kun ba, to gani ga ka abu ga game yi. Yanzu ka ce 5 minutes wurin wa ce za ka yau na damke ka ƙarshen ta kenan. Aka gama shi kuma da Yahudawa. Za mu je.
حتى إذا أخذه لم يفلته.
Allah zai bar azzalimi yayi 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 ya ji daɗi har in Allah ya kama shi lam yuflitu. Na'am.
قال سبحانه.
Malam ya ce inji Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafila wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Ba ayan da ke da daɗi kan azzalimai kamar ayan ga Allah ce la tahsabanna Allah, kada kai zato kai tunani ko na minti guda cewa shi Ubangiji Allah ghafilan amma, ka kai wasa ka ce Allah gafalalle, ai ghafilan bi mana tarika, ka kai tunani ko da minti ɗaya zalimai Allah ya bar su. Allah ce ban taɓa barin azzalimi ba, alkawali na ni kaina na haramta ma kaina zalunci, na iya yi ba wanda zai tambaye ni, amma na ce ni Allah bai yi. Shi yasa duk wanda zai yi ni na yi alkawalin na kama shi. Shi yasa ka kai tunanin annallaha ghafilan bi ma'ana tarikan amma ya'malu zalimun. Ba azzalimin da ni Ubangiji Allah zan bar shi. Na kama Fir'auna. Shi yasa Allah ya kawo misalai don Annabi Muhammad ya gane ba kyalewa. An damki Fir'auna aka mai kaman kazan kuku. Kun san kazan kuku? Za a fede kaza, a fede shi, baga kaza na gudu gudu ya fyap, ya bi nan fyap fyap fyap, da an kama shi an yanka shi, a shaga gashi sai yana kan a jiga shi cikin mai shurun, a yanyanka shi shurun, ko ba ka ba? To Fir'auna aka mai kaman kazan kuku. Da aka dafi Abdullahi Ubay bin Salul me yi? Da aka dafi Abdullahi Ubay, aka dafi Ubay bin Khalaf me yi? Da aka dafi Abu Jahl me yi? Kai Abu Lahab ciwo Allah ya aiko masa ya rube hatta bisa shi an kasa yi.
Kai.
Wallahi Abu Lahab fa baban manzo Allah da ya samu ya damu manzo Allah, ya damu manzo Allah, manzo Allah ya addu'a, ciwo aka aiko shi, aka aiko mai jikin ya rube har yana wani. Yaran shi sun kasa daga shi su je su bisa, an ɗauki itace ne aka ta tura shi har ya je shiga cikin rami, ba iya je wurin rami, aka ta jefa dusi har dusin ya rufe shi.
Allahu Akbar.
Wanga da aka mai wanga da baban shi da manzon Allah da shi baban su guda. In ba a bar irin wan ba kai an barka haka na cewa wai hamsa da kai minti 5 kai babar Abu Lahab balle kai wai minti 5. In dai babar wani an bar wani. Shi sa ci gaba da cutar mutane, ranar ka ya kai. Duk wanda ke cutar da mutane ci gaba. Shi sa Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ustaz, maudu'in mu na next week shine me?
الكاهن.
Alkahin, bokaye masu duba. Masu duba. Aha, kai da nake ganin na hajiya yanda nake ganin ga zuwa gaba wani abu ya bata miki rai. Saboda don Allah, Allahu akbar. Don Allah, don Allah, wani abu ya bata miki rai. Akwai dan adam da wani abu ya bata mai rai.
Kaji wawa. Amma sai ya duba ki ya ce hajiya, yadda nake gani cikin next week wani abu ya zo ya bata miki rai. Dole wani abu ya bata da mutum rai. Shi yasa an kai John ne an same ka.
Wallahi. Haka suke yi.
Shakaji ya ga boga kenan.
Eh.
Sai ce kai yanda nake kallon kan, salamu alaikum salam. Wane ne kai? Ce ni ne dan wani kaza. Na jima daga na kawo America nike, shekaran jiya na sauko. Shi ce okay. Ya ce aha aha, da na kalle ka she na ga wani abu na gaban nasara na gaba zuwa. To dama wanda ya je America akwai dola. Me ne ko nasara?
Wallahi akwai nasara.
Ko da ba nasara?
Akwai.
Shi kaga in ka samu John, Hustler John, shi sa akwai Hustler Jones. Ya je America ma John. Ka je garin wayewa ka zama wawa. John. Sai ka ji, sai ka ce to ye ka zo gida. To yana faɗi maka abin da bai ko yaya Allah na yi cikin rayuwa. Domin yau ba Allah ya ce wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Ko yaya ai dariya, ko yaya ai kuka. Shi ce kai da ina ganin zuwa gaba wani abu ya zo ya saka kuka. Rayuwa ko yaya wani abu na sa mutum kuka. Ku gane? To wayannan su za mu yi karatu su sabon sati.
Insha Allah.
Za mu fallasa su, mu musu tonan siriri, mu gwada muku tricks su baki ɗaya. Da ya ganka yadda yake farawa. Shi yasa kun ga irin pastors nan da ya ganka nan shi ce aha, umi huwa bibi besi. Sai ce da na ganka nan wani abu ya faru. Mun gane?
Ina.
Ya ce kuma da na ganka wani abu na iya damu jikinka. Jiki kuma ka tashi ko yaya ana iya ka kwanta ma kan wuyanka kana jin bayan wuyanka. Sai kaka zama wawa. Mun gane? Ka zama me? Mai hankali. Shi yasa sabon sati za mu ga me? Al-kahin. Malai ce huwa alladhi yaz'umu annahu ya'rifu ma sayahsulu fil mustaqbal. Me? Fayadda'i mathalan annahu ya'rifu mata sayamutu fulanun wa hal fulanun saya'ish sa'idan am la wa nahwu dhalika min umuri al-mustaqbal. Wanga shine karatunmu in Allah ya zo da mu sabon sati insha Allah. Ina jin lokaci kaɗan ya saura da iko Allah shi mun gama wanga littafin. Jiya an kawo muna wata yariya, za ku sha mamaki, yariyan yaron wata 3 fa, yaron shekara 3, wallahi bai iya yayi bangida she an je an ja bangidan. Yanzu don Allah kai za ka yi bangida nawa kake biya? To shi she ya biya 5 million sannan yi bangida. She an biya 5 million sannan a ja kashin. Malam Latif na gami ya ce man na magana ta ce in ba a ja kashin ba bai yayi komi, she kwanta kaman gawa. Ashe kashi da ke fita jikinmu babban ni'ima ne. Eh, ni'ima ne wallahi. Ka shiga toilet ka je ka zauna ka ga yana sauka yana sauka, baka ganye saukan da ka tashi ka ga hankalinka kwance. Amma ba wanda ya taba kare ya ce alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi duba, wallahi ko presidentin duniya in yana jin kashi bai yayi komi she yayi. Ba wanda ke da ƙarfin wai yafi ƙarfin bai kashi. Tama yaron shekara 3, duba kun san abin da inda ku kabara ma Allah. Kun san abin da ke ban mamaki cikin al'amarin. Yaron shekara 3 me yayi? Yayi wani abu? Yayi laifi? Ya taba taba wani? Kai, in shi ma bai santa sosai ba. In ma aka ɗauke shi aka ba wata daban, in aka yi shekara guda ya ce ita ma ita ne man shi, ko ba ka ba? To da ka san bai yi komi ba ko? Amma jarabtan Allah ya zo, ta daga nan kake gane ba she kai wani abu Allah ke jarabtan ka ba. Wallahi anya yaron ga zai zama wani abu gaba ne, shi yasa Allah ya bar jarabtar shi zo da sauri. Kuma zai yi wani ba Allah zai taimaka maka ne. In ka taimaka ma yaron ga kai ma naka taimakon ya zo. Shi yasa gashi muna magana wani ya jefo nashi. Ina roƙonku saboda Allah, za mai operation 10,000 Ghana cedis. Za mai operation 10,000 Ghana cedis. Darul Hadith, ku kabbara ma Allah. Abin da sa nike jin daɗin al'amarin ku kuma nike gode ma Allah, nike roƙon Allah ya muku albarka. Duk wanda ya ji jiki nan yake zuwa. Ba wanda ke kawo gulma nan.
Sam.
Dai in kaga wani ya zo nan, wani bai da lafiya, wani bai da wurin kwana, mata da miji an samu matsala, ko za a yi kaza, shi ke wato in mutane na da matsala wurin ku suke zuwa.
Allahu Akbar.
To daga nan kuke ku gane cewa lalle Ubangiji Allah ya katarshe ku da alkhairi. Shi yasa bayan Allah ina roƙonku, wanda zai iya, in zaka ba da kuɗi ne na sati satin na a samu ana fidda wannan datti da ke cikin jikinsa, ka taimaka. In kuma a'a, da mu iya mun tara kuɗi 10,000 Ghana cedis, 100 million kenan na old currency, a je mai operation, shi kenan magana ya kare. In ma mun ba da kuɗin ma, shi ma shaida addu'a, domin wa idza maritu fa huwa yashfin. Akwai waɗanda duba, akwai wanda na sani daga Najeriya ya fito fa, an ɗauke shi tun daga Kano Abuja, ya hau plane daga Abuja, jetin shi da kanshi, ya sauko daga Kano, daga Kano ya sauko Abuja, daga Abuja ya hau sabon jet kuma ya tashi bai sai ba shi India. Kan ya kai wurin an biya kuɗin da za mu yi operation duka, an komi an kare, da operation da komi an kare. Malam duba kana ji, ya saura wurin nan ya mutu, aka bisa shi, aka komo da jetin da kuɗin da komi, shi ya saura wurin.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba kuɗi ke jinya ba, Allah ke jinya. Yasa ko mun samu kuɗin ma, Allah subhanahu wataala zai jinya. Shi yasa wanga yaro, abu na farko shine muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Sannan abu na biyu, muna roƙon ku bayan Allah, duk wanda ke da wani abu da yake nema wurin Allah, kana da wani biyan buƙata, ka shiga cikin kunci, kana da wani damuwa, kana so Allah ya fidda kai, yi haƙuri. Ka ce ya Allah, yaron ga bayani da aka yi kan wanga yaron, to Allah ni kuɗin da za yi ma yaron wanga jinya, ni Allah ka bani ina da shi, zan bayar a yi ma yaron jinya, ni ma Allah buƙata na, ni ma ka biya min buƙata. Za ka sha mamakin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. In ji manzo Allah ya ce, Allah na cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, anfik, ka ciyar, unfik alaika, ni ma na baka, ka bayar na baka, ka sawwaka na sawwaka maka, ka rufa ma mutum asiri, ni ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na rufa maka asiri. Shi yasa Allah ba shi lafiya, Ubangiji Allah ba shi lafiya, kuma Allah ba ku iko ku iya ku taimaka ma wanga yaro. Ubangiji Allah ya rufa mana mu dukan mu asiri, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa' darajatahu fil illiyin. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بهم جميعا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى